Dama da ka zuba ruwa kafa ka ga kafa ka tana shanye ruwan, to ba magana kuma kafa ta lalace. In ko ka shiga ban ɗaki ka wanke kafarka, ka wanke ta, ka sa soso da sabulu ka wanke ta, ka gurje, ka sa dutsen kaushi, ka samo mai ka shafa, to dan zuba ruwa haka ka ga za ka ga yana yi, za ka ga ina bin hanyoyi hakan nan. Alamar ba ma zai zauna a kafar ba, saboda ta samu nagarta da kyau. To ko filin yaƙin Badar ka je kafa annabi haka ne. Kullum amlasu kuma haka ne. Sihul kadamai. Sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث أبي هريرة خلاف هذا.
To ya zo a cikin hadisin Abu Huraira saɓanin abin da aka faɗa, kaji ba?
قال فيه:
Sai Abu Huraira ya ce,
إذا ودع بقدمه ودع بكلها ليس له أخمص.
Abu Huraira ya ce, to ni da muna tafiya da shi in ya taka ƙasa gaba ɗayan tafin ƙafarsa ƙasa yake takawa. Ya ce ni ban ga alamar wani kunsana a jikin ƙafar manzo Allah. To kai, to wannan ma aka ga mai sauƙi ne ko? Akan dai maganar shiga Ka'aba. Ko? An shiga da sahabbai, ya shiga cikin Ka'aba, an ya fito da wasu sahabbai. To a ciki akwai Bilal, a ciki akwai irin su Falali ne ina zamani ko? Ko Abdullahi dan Abbas. To da aka fito wannan an tambaye shi da aka shiga da ya mana ilimin da aka samu. Kaga Bilal ya ce wallahi muna shiga sai yi sallah raka'a biyu a daidai al'amuran nan. Ina kallo ya yi sallah raka'a biyu. Shi ɗaya sahaban da aka tambaye shi ya ce wallahi ba sallar da aka yi. Har muka shiga har muka fito ni ban ga annabi ya sallah ba. To malamai aka ce to ya za a yi? Suka ce wasu suka ce a ai abin da isa shi Bilal ya fi shekaru, ya fi nutsuwa yadda zai gane abin da aka yi. Shi wancan ƙananan shekaru ne da shi ba zai gane ba. To kaga makama ce dai kurin ake nema. Amma sallah ko ɗan shekara 2 ne in na yi sallah ba ya san na yi sallah ba. Yawwa. Haka ne. Babban sha'ani ne shugaba. Shi za ka ji shi yana cewa fa amrun ta'ala an kudurin wa khatari. Billahi allazi sha'anin annabi ya girma zuciyar bayi, ya girma kwakwalwarsu. Duk abin da zuciyarka za ta kinta to yadda manzo Allah yake, to annabi a gaban nan yake. Duk abin da hankalinka zai suranta shi yaya yake, to kai haƙuri. An wuce nan gurin, iya dai tashar da ka tsaya kenan. To.
وهذا يوافق معنى قوله مسيح القدمين.
To kaga wannan ya dace da ma'anarsa shine masihul qadamai ne, ma'ana mai cikakken tafin kafa wanda kafarsa duk babu wani lankwasa a jikinta.
وبه قالوا سمي المسيح ابن مريم.
Wasu suka ce ai dalilin ma da isa Annabi Isa aka kira shi da Almasihu kenan, Masihu dan Maryam.
أي لم يكن له أخمص.
Ai ma'ana idan yana tafiya babu wannan maɗan kafar a jikin kafarsa.
وقيل مسيح لا لحم عليهما.
Wasu suka ce fassarar masihul kadamai ne kafafuwa ne wanda babu cikan nama a cikinsu. Haka wasu suka ce.
نعم. وهذا أيضا يخالف قوله شسن القدمين.
To in kun ce wannan fassarar za a yi, to ai can kuma an ce shi sanin kadamai ne. Kafarsa mai gwaɓi ce sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kenan kuma a haka? Fassara ta daki juna kenan.
والتقلب رفع الرجل بقوة.
A taƙallu'u wannan da aka ce idan yana tafiya yana cicira, wasu suka ce fassararsa shine ɗaga ƙafa da ƙarfi.
والتكفؤ الميل إلى سنن الممشى.
A wasu suka ce kuma da aka ce shugaba ina tafiya gaba-gaba shine wato in yana tafiya waccan dai fassarar ta fi ƙarfi, shine ka annamal ardu tudwalahu, kaman ana naɗe masa ƙasa ne in yana tafiya.
وقصده. والهون الرفق.
To kuma da aka ce alhaunu idan yana tafiya ina taƙallu'an wayan shi ta kafu'an, To wannan takaffu'in da taƙallu'in dole sai an kawo an jo su da wannan kalmar kuma. Domin duk wanda isuranta taƙallu'i da takaffu'in nan, to aga wata irin tafiya wacce ba nutsuwa cikin ta. Sai aka ce amma shi in yana yin tasa baka taɓa ganin ba abu mai nutsuwa a duniya kamar wannan. Sallallahu alaihi wasallam.
والوقار.
Da kuma nutsuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
والزريع الواسع الخطو.
Da aka ce kuma zari'ul mishiyati, shugaba sallallahu alaihi wasallama mai dogon wato mataki ne. In yana tafiya ba kusa da kusa yake sa kafafuwansa ba, irin tafiyar sarakuna masu jin kasaita, to ba haka yake yi ba. Idan yana tafiya, in ya ajiye wannan kafa, to in ya tashi zai dora gaba yake sa ta can ita, ba kusa da wannan din yake ajiye ta ba, gaba yake tura ta.
أي أن مشيه كان يرفع فيه رجليه بسرعة ويمد خطوه.
Kuma ma'anar wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya yana ɗaga ƙafafuwansa da ƙarfi, sannan kuma yana miƙa su gaba wajen tafiya.
خلاف مشية المختال.
Saɓanin tafiyar masu taƙama da jin iko.
ويقصد سمته.
Amma kuma ana nufin kuma ba za ka taɓa ganin shiga mai kyau da mazharin jamala in yana wannan tafiyar ba. Samtu ke gwaninta kenan, kamar mutum ya ce ai wani in yana kaza burge ne yake yi. To ma'ana ya fito da husnul samt ke. Wani idan yana magana yana ƙayatar da ni, ina burge ni. To wannan ƙayatarwa da samtu kenan. To shugaba duk abin da yi a duniya a husnul samtu yake. Sallallahu alaihi wasallam.
وكل ذلك برفق وتثبت دون عجلة.
Kuma dukkan wannan yana yin sa ne da tausasawa da kuma tabbata kuma ba gaggawa. Kaji kuma malam an haɗa kishiyar juna guda biyu. Duk an gama an ce kuma duna ajalati.
كما قال
To an ce yana ciccira malam, ina tafiya gaba gaba, ga kuma nutsuwa kuma ba gaggawa ce. Allahu akbar.
كما قال كأنما ينهد من صبب.
Kamar yadda ya ce kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu.
وقوله يفتتح الكلام ويختمه بأشداقه.
Kaga faɗansa da ya ce yana fara zance ya kuma cika zancen da ainihin wato bodojin bakinsa.
لسعة فمه.
Saboda yalwar bakin nasa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga alamar fasaha in ji Larabawa. Idan aka ga mutum mai ɗan ƙanƙanin baki, to da wuya ya zama mai fasaha a wurinsu ba. Amma mai yalwar baki yana siffa ce ta fasaha da gwaninta a cikin magana.
والعرب تتماده بهذا.
Sannan kuma Larabawa suna yabo da wannan.
وتذم بصغر الفم.
Kuma suna ganin wato mutum bai kai cikar kamala ba idan ƙanƙanin baki ne da shi.
وأشاح ما لو انقبض.
Ma'ana idan an ce kuma idan fushi ya zo aka samu taɓin zuciya, to ma'anar ashaha malawan ƙabara, sai ya kauce kuma sai ya kame daga wannan abin da zai jawo fushin. To kai ma haka za ka dinga yi. Ka san da zarar an fusata ka, to da ka ce za ka sa baki a cikin fusata wannan, sai an wuce gona da iri. To ka kauce, ka kame kuma daga ita maganar kar a kuma yin ta.
وحب الغمام البرد.
Ƙwayar girgije da aka faɗa shine ƙanƙara, idan ya buɗe bakinsa sai a ga wata kaman ƙanƙara a cikin bakinsa saboda kyau.
وقوله فيرد ذلك بالخاصة على العامة.
To a cikin hadisin da muka karanta an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama in ya shiga gida yana raba lokacinsa gida uku. Jizi'i na farko na Allah ne, na biyu da iyalansa yake wa hidima a ciki, na uku kuma nasa ne kansa. To.
Nasan sai ya ɗauka ya raba wa al'umma gaba ɗaya. Sai in yana ciki sai ya tsanantu da su na kusa da shi, sai a taimaka wa waɗanda suke ammawa gaba ɗaya.
أي جعل من جزء نفسه ما يوصل الخاصة إليه فتوصل عنه للعامة.
Ya ka ce daga juzi'insa sai ya sadar da keɓantattunsa zuwa gare shi, su kuma su ɗebi alkhairi su kai wa gaba gari.
وقيل يجعل منه للخاصة ثم يبدلها في جزء آخر بالعامة.
Da kuma wannan To kuma kaga wannan fa har yanzu fa haka ne da ake cewa ja'ala min juz'i nafsihi ma yuwassilu al-khassata ilayhi wa tuwassilu anhu lil ammati.
نعم. نعم.
Wannan an yi shi a zamanin rayuwarsa.
نعم.
To yanzu ma dai haka ne wallahi.
نعم.
Akwai hassawan annabi suna nan, suna karɓowa suna bawa ammawa.
الله.
Har yau ba a daina ba wallahi.
الله.
Ƙwarai. To.
وقيل يجعل منه للخاصة ثم يبدلها في جزء آخر بالعامة.
Wata maganar aka ce yana ɗaukan wannan lokacin ya bawa keɓantattunsa, sannan kuma a wani lokacin ya canja su a wani juzu'in ya bawa ammawa kuma. To amma waccan ma'anar ita ce mafi kyau. Su waɗanda suke ammawa ai sun yawan da ba zai yiwu kowanne sai ya matso ba. A karɓa ake yi sai a miƙa wa, daga hannunsa ake karɓowa. Ai ya ce wa inna ma ana kasimu, ni sarkin rabo ne. To hassawa karɓowa suke a wurinsa, sai su ɗarko sai su ba wa ammawa. To kuma kakka ce to me ake karɓowa? Duk abin da ka san na alkhairi ne dama yana wurinsa.
صلى الله عليه وسلم.
To saboda haka karɓowa ake yi sai a ba su. Karɓo a bawa. Kuɗi ne aka baka, wakilin annabi ne kai. Kuɗin nan wakilcin halar shugaba ne. Ka ɗebo ya baka ne ka bawa ammawa gwargwadon ikon Allah ya baka. Ilimi ne daga annabi aka samu shi, daga gunsa ka karɓo ba wa ammawa, ka taimaka musu da wannan ilimin naka. Kyan ɗabi'a ne a gurinsa za ka karɓo, raba wa ‘yan uwa don su samu lafiya, kada da ka zo a ce a dinga raba ƙofa. To ka samu hasken shugaba ke. To haka ne. To balle kuma arbabul qulubu su kuma. Su kuma waɗannan su kaga suna karɓa ta inda kai baka san ina suke karɓa ba.
نعم.
To.
ويدخلون روادا أي محتاجين إليه.
Idan safiya ta yi za a tafi gurin shugaba. Sahabi ya ce yadkhuluna ilayhi ruwada. Idan sun tafi ba zuwa ne na aje a gaisa a taso ba, a'a, zuwa ne na ina da buƙata yanzu da safen nan zuwa zan karɓo wani abu, sai ka je ka karɓo. An ka shiga kuma sai ya baka.
الله.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
محتاجين إليه طالبين لما عنده.
Suna shiga gurinsa ne suna da buƙata zuwa gare shi, suna neman abin da yake gurin shugaban. Eh, shi ma ba kakka ce wai ai wannan lokacin ya wuce, yanzu ma ka je ka gani. Ka je ka gani.
ولا ينصرفون إلا عن زواج.
Kuma ba za su fito daga gurin ba sai sun samu abin da suke nema.
قيل عن علم يتعلمونه.
Wasu malamai sai suka ce to yanzu wannan da shi sai na Hindu dan Abi Halata ya ce suna shiga dan nema gurin annabi su sahabbansa, kuma ba sa fitowa sai sun samu abun. Me ake nufi kenan? Sai ce sai wani malaman sai suka ce a ilimi ne dai na sha'anin shari'a da sha'anin ilimin lamarin Ubangiji, shi suke zuwa su samu a wurin annabi.
ويشبه أن يكون على ظاهره أي في الغالب والأكثر.
To alƙali ya ce to gaskiyar magana, maganar dai abin da aka faɗa shi za a tafi a kansa malam.
نعم.
Ilimi dama tun da izo ai Allah ma ya faɗa. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu.
Alaihim ayatihi, dama aikin da ya zo yi kenan, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. To yanzu shi kuma mu'amalar rayuwa kuma gurinsa za a je a karɓo kuma sai ya ba su. Yanzu su ahalin sufa ina ne, ina ce kasuwarsu? Ba inda suke zuwa mana, ba komai a gurinsu sai annabi kurum. Shi ne cinsu, shi ne shansu, shi ne farin cikinsu, shi ne komai. To dukkaninsu haka suke su kuma.
والعتاد العدة والشيء الحاضر المعد.
To a cikin wancan hadisi kuma an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abin da izo shugaba ina da tanadinsa. Shi ne abu wanda yake abin tanadarsa, ba wai lamarinsa kawai duk inda abu ya zo a maka abu ba, haka yake yi. Yanzu lokaci na damuna ya kusa, to abin da damuna take buƙata duk sai a tanaje shi. Lokacin hunturun sanyi ya kusa, sai a tanaji abin da wannan lokacin yake buƙata. Duk shugaba yana yin wannan.
والموازرة المعاونة.
Abin da ake nufi al-mu'azaratu, abin da ake nufi taimakekeniya.
وقوله لا يوطن الأماكن أي لا يتخذ مصلى لمصلاه موضعا معلوما.
Li musallahu. Da aka ce manzo Allah baya da kan gurare, ma'anarsa shine baya riƙe wani guri har abada a nan gun zai sallah, baya yin haka. In nan ne ya samu yayi, in can ne ya samu yayi, da haka yake sallallahu alaihi wasallam.
وقد ورد نهيه عن هذا مفسرا في غير هذا الحديث.
An samu ma an samu ma hannun shugaba akan wannan ba a wannan hadisi ba, cewa ya hana kada a dinga riƙar wannan, ka ce dole sai abu kaza za ka yi sallah.
وصابره أي حبس نفسه على ما يريد صاحبه.
Da a cikin hadisin can aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama duk wanda izo gurinsa man jalasa, duk wanda izo ya zauna da annabi sabar, a fassara sai aka ce sabar. To ma'anar sabar hudun nan habasa nafsahu, manzo Allah zai tsare kansa, zai zauna saurare ka alama yuridu sahibu, a bisa abin da kake so.
ولا تؤبن فيه الهرم أي لا يذكرن فيه بسوء.
A majalisun manzon Allah an ce ba a zancen mata, ai ma'anarsa la yuzkar na fihi su'in, a dinga faɗar irin hirar 'yan samari ko hirar mutane, ana faɗar wance kaza wance, a faɗi wani mummunan abu a kanta, har abada ba a taɓa yin haka a halar manzon Allah ba. Ba ma mata ba, kowa ma ba a zancen sa halar annabi. Halarar zikiri ce, halarar ambatan Allah ce.
ولا تنثى فلتات أي لا يتحدث بها.
Kuma a halarar manzan Allah idan wani ya samu tuntuɓe to ba a ƙara maimaitawa. Kakka yadda mazauninka izo ya zama wajen maimaita laifukan bayan Allah. Kakka yadda da haka. Idan an yi laifi ko wani ya samu tuntuɓe, ya yi wani abu, ya yi kuskure, sahabban annabi ba sa maimaitawa, ba a maimaitawa, shiru ake yi. In ta kama a masa addu'a shi wanda abin ya sami.
الله. أي لم تكن فيه فلتة.
Ai ba wani zancen wato waiwayawa zuwa abin da wani ya aikata na mummunan aiki a ta faɗa.
وإن كانت من أحد سترت.
Ka ji abu. Idan kuma wani ne yi ta sai a ɓoye shiru. Domin ba yanzu ana zuwa dama an san mafarin inda za a harbo zancen. Da wani ya cullo ƙwallo ɗaya shi kenan sai fa wannan ya kama. To duk ba nan ake nufi ba, akwai inda ake so a je. To sai a shiryo kuma ai tai ai tai ai tai ana ta ɗaukan zunubi ma. Sai kuma mutum ya tafi ya je itar da wani babban abu a gabansa ya rasa ya da shi.
Ya manta kuma wancan abin da ya ɗauko ne a kansa bai sani. Ko wani ya yi tuntuɓe ba so yake a sani ba, kai kuma ka zo kai ta buɗawa, wani fa a cikin kaza yake, wani fa da ka ga kaza kaza yayi, to zai wuya kai ma ba a matsa gaba, kai ma ba a hafka ma da wannan abu. Da ke.
ويرفدون يعينون.
Kuma aka ce sahabban annabi yarfidu na zal hajati, da sun gama abocin buƙata ya taimaka masa. To haka ne.
والسخاب الكثير السياهي.
Da aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama baya ainihin wato kurmato, ma'ana mai harguwa kenan. Shi annabi ba haka yake ba, yi nutsuwa ce kurum.
وقوله ولا يقبل الثناء إلا من مكافئ.
Sannan kuma sayyidina Hindu ya ce da sayyidina Hassan, shugaba a sayyidina Hussein, man Sayyidina Ali ya gaya masa, la ya qabalu sana'a, manzo Allah baya yarda a taimaka kirari, a taimaka kirari illa min mukafi, sai ga wanda zai yi tukuici, wanda zai masa tukuici. Ma'ana manzo Allah ya ɗauki wani abin alkhairi ya ba wani, to in wannan ɗin ya dinga masa kirari, shugaba sai ya shiru, yana jin wannan kirari kuma ina jin daɗin abin da ake faɗa. A yi masa kasida, a yi masa yabo, har ma kuma sai ya tashi bayan kirarin shi ma ya kuma yin kyauta. Haka ya yi kyauta, a gani kira wasu sahabi a ce ya zauna ya yi kasida, ya yi yabo. Ka Abu ibn Zuhairi da ina rera yabon nan, bargon sama ya cire ilin ba masa
الله الصلاة والسلام.
kirari dinga masa. Wa qultu khallu sabili la ubalakum la abalakum wa kullu ma qadara ar-rahman maqbul. Na to suka dinga cewa wai yanka ni za ka yi. Na ce ƙarya kuke, ba wani yanka ni da manzan Allah zai yi.
الله.
Suna cewa wai kafan sake zo wurinka, ka ce duk inda aka ganni wai a kashe ni. Na ce qultu khallu sabili la abalakum, ba ruwanku da ni. Suka ce wai ka ce in an ganni a kama ni a kashe. Na ce a'a, na ce na ba su ansa, na ce wal afu inda rasulullahi maqbulu. Na gaya musu na ce kai ba ka da aiki sai afuwa. To ni ne ka Abu bin Zuhair.
الله.
Kuma sa cewa wai wani yanka ne za ka yi, ba yanka ne za ka yi. Ya dinga kirari ga manzan Allah, ya dinga kirari. To.
قيل مقتصد في ثنائه ومدحه.
Aka ce mai kaiwa wato daidaitawa a cikin yabansa da kirari a gare shi, wanda ya daidaita shi ne mukafi, wanda zai zo ya ikitisadi, wanda ba zai wuce gona da iri ba. In ji wasu malaman suka ce abin da ake nufi da la ya qabalu sana'a illa min mukafi'in, mukafi'in din aka ce wanda zai zo ya tsakaita wajen yi masa yabo. To.
وقيل إلا من مسلم.
Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi manzo Allah baya karɓar yabo, baya karɓar yabo da kirari sai ga wanda yake musulmi. An kafiri ne annabi baya da yabansa.
وقيل إلا من مكافئ على يد سبقت من النبي صلى الله عليه وسلم له.
Wasu suka ce fassararsa shine sai illa min mukafi'in, sai ga mutumin da zai ba da tukwici a bisa wata kyauta da isamu daga hannun manzon Allah. To idan yanzu wane ne ya zama bai waje mai wa manzon Allah ya ba? Waye bai samu baiwa annabi ba? To yi maka baiwa ba za ka yi mai kirari ba? Ba za ka yi masa yabo ba? Unadi rasulullahi fi kulli halin ilaihi masiri wa huwa qasdi wa manhaju. To ya mai kirari. Ke Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu.
Sabbihi fa hu sifatun shabbahatuhu bis sibai. Haka za ka dinga cewa. Kuma yana ta idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tattashil kufra. Sannan kuma a wani goma ya ce la tattashil idra. Wannan zai wuce gona da irin kai baka san inda take ba.
نعم.
Kada ka ce shi Allah ne, kar ka ce dan Allah ne. Idan ka sa wannan gate din, ita lissafo mukamai ya hau wannan mukamin ya ma wuce nan. Sai ka dinga cewa a ta awwalu tauhidi, awwalu zakirin wa awwalu mazkurin wa rabbi bihi asra. Duka faɗa mara haka iyaye daidai, sallallahu alaihi wasallam. Fa mablagul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ce fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuridu anhu nadiqun bi fami. Duk kai daidai in kai masa wannan kira. A wani gugu sai dai ta la tazkuru kutuba sawalibi inda.
نعم.
Kar in shugaba kun faɗi annabi kuma ku dinga faɗa wani magana da Ali ba yake yau mai ta ba. Kar ku faɗi, ka faɗi annabi kuma ka zo ka faɗi wani, kar ka soma. Yace za an naharu fa adabi ulqin dila.
نعم.
Rana ta fito, me amfanin cocila? To kar ka sake ka faɗi wani abu. Allahu akbar.
ويستفزه يستخفه.
Da aka ce la yastafizuhul ghadab, wannan kalma ya zama wajibi yan uwa mu riƙe ta.
نعم.
Ka ce wai fushi ne isa na faɗi kaza, ko fushi ne isa na ɗau abu na makewa ne. Shugabanmu ba haka yake yi.
نعم.
La yastafizuhul ghadab. Duk sanda fushi ya zo za ka ga kamala a jikinsa kamar ya fi ko ina ma kamala a duniya. To haka ya kamata mutum. Amma da fushi ya kama ka, wai ka ce wai ka yi aika aika, mutum ma kuma ya gudu ya ko ya tafi Lagos ya gudu. Me ya faru? Ce wallahi tsautsayi ne sa na make wani. To baka samu zauƙin manzon Allah ba. Ka tuna da shugaba. Shi ya ce yana daga ma'aunin da za ka auna kanka idan tashin hankali ya taso, in aka faɗa ma sunan annabi a ga ka sun kuya. Wato alama ka so mu tafiya ke.
نعم.
Duk ran da ka ji ba haka kake ba, to har yanzu ko mota ma baka shiga ba. In ka nemo dai yadda za ka fara tafiya. Ke wai kai wane, kai malami ne, ka zo kana ta bala'i, kana ta maganganu, a ce ai zafi ne ya wuce gona da iri a zuciyarka, kana wakilin shugaba, ka kai haka, ka kai haka. To.
وفي حديث آخر في وصفه صلى الله عليه وسلم.
Kuma sannan ya zo a wani hadisin kuma a cikin siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
منهوس الأكب.
Aka ce mai shafaffe dunduniya ne.
أي قليل لحمها.
Ai a jikin dunduniyar shugaba ba nama da yawa.
وأهدب الأشفار.
Da aka ce mai cikakken gashin ido ne.
أي طويل شعرها.
Ai mai tsayin idan gashin idonsa a jere a jere.
الباب الثالث.
Wannan babi na uku kenan.
فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها بعظيم قدره عند ربه.
Cikin abin da izo na daga ingantattun hadisai da kuma mashahuran hadisai waɗanda suke bayani akan girman alkadarin manzan Allah nan ga Ubangijinsa.
ومنزلته.
Da matsayin annabi a gurin Ubangijinsa.
وما خصه به في الدارين من كرامته صلى الله عليه وسلم.
Da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci manzan Allah da shi a duniya da kuma lahira na daga karama da Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallam.
لا خلاف أنه أكرم البشر.
Alƙali ya ce ba saɓani cewa shugaba shine akramul bashar sallallahu alaihi wasallam. Duk mahalukin da Allah ya halitta, annabi Muhammad shine gabansa. Ya fauqaka Allah wal baraya wara. Kaga ma'anar wannan kalma, to ka roki Allah ya kawo ma ita zuciyarka ya ajiye ma. Ya Baka rabo babba akan sanin cewa manzon Allah shine afdalul bashar, shine akramul bashar. In dai wannan dan adam ne, to Annabi Muhammad a gaban sa yake. Nan fa ba ƙaramin magana ba ce ba, shine idlaƙin da kaji ana faɗa.
وسيد ولد آدم.
Duk ‘ya'yan Adamu Annabi shine shugabansu.
وأفضل الناس منزلة عند الله.
Duk wanda Allah ya halitta, idan an zo sha'anin mukami a gun Allah, to tsakaninsa da Annabi kamar akwai ne da babu.
وأعلاهم درجة.
Kuma duk duniya ya fi kowa daraja, duniya da lahira ya fi kowa daraja. Malam, wannan shine abin da yau ɗan yau ya waje bai sani, wanda ike rayuwa a zamanin nan ya zama wajibi in yana so ya gama da Allah lafiya, to ya samu wannan da'irar, ya zama ya samu babban rabuwa ce.
وأقربهم زلفى.
Ya fi kowa kusanci da Allah.
وأعلم أن الأحاديث الواردة في ذلك كثيرة جدا.
Alƙali ya ce to nan fa ba ayoyi zai kawo ba, hadisai ne zai kawo su waɗanda suka yi magana haka. Sai ka sani hadisai waɗanda suka zo a cikin haka suna da yawa ƙwarai.
وقد اقتصرنا منها على صحيحها.
Alƙali ya ce amma na duba na takaita a bisa ingantattun hadisan zan kawo, ba hasanai ba, ba za'ifai ba, ingantattu zan kawo wanda suke nuna duk wanda yake in dai abdu sunanka to bayan Annabi kake. Ƙwarai.
ومنتشرها.
Wa waɗanda suka yaɗu a duniya kowa ya san su.
وحصرنا معاني ما ورد منها في 12 فصلا.
Fasali 12 zan yi a haka, in ji alƙalin yar. Sai mun yi fasali 12, kullum abin da za a faɗa kenan, cewa shugaba ne gaban gaba.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
فيما ورد من ذكر مكانته عند ربه عز وجل.
Cikin abin da izo na daga hadisai waɗanda suke bayanin matsayin manzon Allah a gurin Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka.
والاصطفاء.
Da zaɓin da Allah ya bashi.
ورفعة الذكر.
Da ɗaukakar ambatansa.
والتفضيل.
Warafa'ana laka zikira. Allah ne bai faɗa ka. Warafa'ana laka zikiraka. Sai an koma za a ga wai da wace ma'anan muke kare manzon Allah kan wannan nasoshin na Allah da yake faɗa. Kai da Allah ya ce warafa'ana laka zikiraka, ya ka gano shugaba a cikin wannan da'irar?
والتفضيل.
Da kuma fifikon da Allah ya bashi.
وسيادة ولد آدم.
Shugabancin 'yan adam baki ɗaya.
وما خصه به في الدنيا من مزايا الرتب.
Da abin da Ubangiji yake ɓanci manzan Allah da shi na daga mazaya na martabobi.
وبركة اسمه الطيب.
Da kuma albarkar sunansa mafi tsada. Albarkar sunansa mafi tsarki. Shugaba Muhammadu. Shi ne sunansa. Ba taɓa ba wani suna kamar wannan ba.
أخبرنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد العدل إذنا بلفظه. حدثنا أبو الحسن الفرغاني حدثتنا أم القاسم بنت أبي بكر بن يعقوب عن أبيها حدثنا حاتم هو ابن عقيل عن يحيى بن إسماعيل عن يحيى الحماني حدثنا قيس عن الأعمش عن عباية بن ربعي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Daga sai na Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara ya gare su, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله تعالى قسم الخلق قسمين.
Ubangiji ya raba halittunsa gida biyu.
فجعلني من خيرهم قسما.
Amma inda rabon da aka raba su biyu, ga wannan ga wannan, sai Allah ya ce to so nake yanzu in nuna wanda ya fi daraja a cikin rabon guda biyu. Manzo Allah ya ce sai Allah ya zaɓi babban rabon. To amma saboda na shiga wancan rabon ne, sai zama wancan rabon ya fi girma.
فذلك قوله تعالى: اليمين وأصحاب الشمال.
To kamar shi ne faɗin Allah da ya ce wa ashabul yamin wa ashabul shimal.
فأنا من أصحاب اليمين.
Manzo Allah ya ce to ni ina cikin ashabul yamin.
وأنا خير أصحاب اليمين.
To a duk ashabul yamin ni ne shugaban su. Shugaba.
ثم جعل القسمين أسلاسا.
Manzo Allah ya ce to sai Allah ya kuma haɗe rabo na farkon da na biyun, sai aka kuma gwamutsa su, sai ya raba su gida uku kuma.
فجعلني في خيرها ثلثا.
Sai ya zaɓe ni ya ce ni ne shugaban kaso ɗaya bisa ukun nan, sai ya fifita ɗaya, amma dalili saboda na shigo cikin wannan rabon.
وذلك قوله تعالى.
Wannan yana daga cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فأصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة والسابقون السابقون.
Ubangiji ce kun je da na raba halitta, akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, akwai asabiquna sabiquna. In ka karanta idza waqa'atul waqi'a ai zaka ga wannan ko? Allah yana cewa wa ashabul yamin wa ashabul maimana ma wa ashabul mash'ama wa sabiquna sabiqun. Waɗannan su ne yadda Allah ya raba halitta gaba ɗaya. To
فأنا من السابقين وأنا خير السابقين.
manzo Allah ya ce to a cikin ashabul maimanati da ashabul mash'amati da sabiquna sabiquna, manzo Allah ya ce as-sabiquna sabiquna su ne kan gaba, saboda abin da isa ni a cikin as-sabiquna sabiquna ne, to bayan a ciki nake dukkanin su kuma a bayan su as-sabiquna sabiquna.
ثم جعل الأسلاس قبائل فجعلني من خيرها قبيلة.
Sai Allah ya kuma gwamutsa ukun nan, aka kuma haɗe su, sai ya ce gida gida, ƙabilu ƙabilu nake so in raba, ƙabila wance, ƙabila Hausawa, ƙabilar Larabawa, ƙabilar Turawa, ƙabilar duk ƙabilu Allah ya rabu ko inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
فجعلني من خيرها قبيلة، وذلك قوله تعالى: وجعلناكم شعوبا وقبائل.
Allah ya ce sai Allah ya zaɓe ni ya sa ni a ƙabilar da duk duniya ba ƙabila kamar wannan. Quraishi ba? A ba ƙabila kamar Quraishi. Wani ba Quraishi ne to kai haƙuri, ƙabila ka kome ku a bayan kuke, su ne kan gaba. Dalili saboda shugaban mu Quraishi ne, ba Quraishi ne. Sallallahu alaihi wasallam.
فأنا أتقى ولد آدم وأكرمهم على الله ولا فخر.
La hawla wala quwwata illa billah. Kada shugaba ma ya ce fa ana atqawala da Adam. Duk ɗan adam ɗin da yake duniya in a wajen tsoron Allah ne to ni ne limamin sa. Yace wa akramuhum ala Allah. Duk wani makhluki na fi shi girma abun Allah. Allahu akbar. Ana kaji shugaba ma.
ثم جعل القبائل بيوتا فجعلني من خيرها بيتا.
Yace sai Allah ya sanya ƙabilun duniya kowace ƙabila gida-gida ne suke haɗuwa su yi ta. Yanzu ƙabila Hausawa ba gidaje ba ne? Sai kuma aka haɗu aka ce yanzu ƙabila ce guda. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce faj'alani min khairiha baitan. Gidan da na fito ya fi kowane gida. Shugaba ne ya faɗa mana.
وذلك قوله تعالى: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Alhamdulillah. Allah ƙara masa tsira da to wannan abin alƙali yadda zai ta kawowa har a gama fasali 12 nan. Isa duk mutumin da yake da'awar wai shi sai ya kawo dauɗa nan gurin, haba wallahi tallahi malam, in duk duniya ne za su tafi a nan sai Allah ya shafe su wallahi. Saboda haka shugaba ba kun wasa ba wallahi. Ba hankali. Kana da gigiwa kwakwalwarka, kai ka iya karatu, to ka je can kai wani abin daban, amma ka karatu nan gurin. Kana jin abin da ya ce, faj'alani min khairiha baitan. Gidan da na fito Ya fi kowane gida. Alhashimi ne. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi lamarin Allah ne ma. Ana tafe, ana tafe, ana tafe, mutum tun yana jiyo wannan magana tun ta bayan fage, akwai ran da yaƙi zai ciyo shi, zai ga wannan abin ra'ayin ayi. Wallahi mutane sai Allah ya haɗa su min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farko sai Allah ya haɗa su har zuwa na ƙarshe, sai ya nuna musu waye wannan shugaba. Nassan ya faɗa a sa an yab a saka rabbuka makaman mahmuda. Wata rana ce za a zo, zan zo in bayyana ka akan al-maqamul Mahmud, makami abin yabo. Allah ne ya faɗa haka. Su ma mukamin an yanko shi daga sunansa na Muhammadu. To dan karkace ai ni ban sani bai da aka zo lahira, kace to tun a duniya ma Muhammadu ne. Kai baka gane abin yabo ba ne har ka rayu ka mutu, kuma ka zo nan ka ce ai ma wani abu baka gane shi ba. A ba ma kana jin yana idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ki na shi na rantsi maka da girma na da wayata ya rasulullah, na san kai annabi ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Amma na ya tabbatar maka wallahi wa'annan yan wutar jahannama maƙaryata ne, ba daidai suka faɗa ba. Da haka zan gaya ma matsayinsu a can gaba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka ce in yafe musu sau 70, wallahi ba zan yafe musu ba, zan yafe musu. Saboda dan me za su taɓa ka kuma in haƙura? To kakka yadda ka shiga wannan layi, kakka taɓa shugaba, kakka taɓa shugaba. Duk karatun da izo ya tauyi janibin annabi ba karatu ba ne, wallahi ba karatu ba ne. Duk tawilin da za a yi ba karatu ba ne, kuma ba shi Allah yake nufi ba wannan karatun. Sai kuma ka je gaban Allah za ka ga haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah kara masa tsira da shehi, Allah ya saka masa da khalifa, Allah ya saka masa, Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya kara masa kwarin gwiwa. Dukkanin mu gaba ɗaya Allah ka ba mu nazara, Allah ka karɓe mu, Allah ka yarda da mu, barka manzo Allah. Su hayaniyar duniya Allah ka ɗauke mana,